Wannan gida ga neighbors ɗinsa nan, ga su nan manyan gidaje ne manya-manya a wurin, gaba ɗaya layin manyan gidaje ne. So wannan shine gida. In ka kalle shi za ka ga gida na ɗaya, na biyu tsakaninsa da titin Kuntau ɗin nan. Ga shi nan ko layin Alfindiki ba a kai ba. Daga layin Musa Jega sai layin gidan. So wannan shine gida. Wannan shine gida. Bari mu shiga ciki. In ka shigo nan driving ne. Driving ɗin nan. Can gurin da ake gani ɗakin mai gadi ne a gurin. Nan ɗakin mai gadi ne. Nan toilet ɗinsa ne. Toilet ɗin mai gadi ko baƙi haka. Nan toilet ne, can ne ɗan ɗakin mai gadin. Nan kuma toilet ɗinsa. Gashi nan ba a gama aikin ba, amma dai haka za a sayar da shi. Nan ventilation ne. Ventilation ne nan. Idan kamar yanzu za mu shiga falo. Wannan ƙofar falo ne. Bari mu shiga. Ka zo nan, ka shigo nan falo ne. Duka POP aka yi, gashi nan har CCTV camera an maƙala. Har CCTV camera an sa. Gashi nan. Amma dai a haka dai da ake gani, sai ɗan ƙarashin aiki, amma haka za a sayar da shi. Nan in ka zo nan bedroom ne. Ƙaton ɗaki ne nan, gashi nan. Ga banɗakinsa. Komai a wadace, banɗakin kansa ɗaki wani ɗakin ne. Wallahi shi kansa banɗakin ɗaki ne. Sai nan kuma kamar ɗakin yara ne da banɗaki. Wannan zai zama kamar ɗakin yara maza da banɗaki. Sai nan shi ma bedroom. Shi ma da banɗakinsa. Ok, shi ba banɗaki. Wannan exit, ok, nan kitchen ne. Kitchen ne nan. Wannan kitchen ne, shi ma kitchen ɗin gashi nan har da CCTV. Duk ko'ina an sa CCTV camera. Nan kitchen ne. Can ɗakin yara, nan kitchen. Sai nan ƙaton bedroom da toilet ɗinsa. Sai nan.